Ya Allah, ka jefa soyayyar Ibrahim a cikin zuciyar Fadima. Ya Allah, ka jefa soyayyar Ibrahim a cikin zuciyar Fadima. Ya Allah, idan Fatima bata ga Ibrahim ba, Allah, kada ta iya ci, kada ta iya sha, kada ta iya bacci. Ya Allah, ka sa Fatima ta bi Ibrahim, ta masa biyayya kamar karya. Ya Allah, ka sa Fatima idan bata ga Ibrahim ba ta rinka kuka, ta kasa bacci, ta kasa samun nutsuwa. Ya Allah, ka jefa soyayyar Ibrahim a cikin zuciyar Fatima. Ya Allah, ka binne soyayyar Ibrahim a cikin zuciyar Fatima. Ya Allah, ka sa idan Fatima ta kwanta bacci, ya Allah, ta rinka tunanin Ibrahim kuma ta rinka ganin Ibrahim yana zuwa mata a mafarki. Allah, kada ta ci, Allah, kada ta sha, kada ta iya bacci hatta yurika, har sai ta gan shi. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, ka tabbatar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Naku Sharif Umar Mahadi daga cikin gidajenmu, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. A yau zan yi karatu akan wannan sirrin da kuke gani a farkon wannan karatu. Insha Allahu to yanzu za mu yi magana a kansa. Na farko za ka samu takarda, farar takarda wadda ba ta da zane, ba ta littafi ba, farar takarda mara zane. Sai ka rubuta wa laƙaita alaika muhabbatan minni, za ka rubuta ƙafa 11. Kowane mimun za a buɗe wa alƙaita alaika muhabbatan, wannan mimun ɗin a buɗe shi a saka sunan wanda ake so a mallaka. Eh, minni shi ma sai a buɗe a saka sunan wanda ake so a mallaka da izinin Allah. Ka saka sunanka a sama, nata a ƙasa, ko nasa a sama, naki a ƙasa da izinin Allah. Eh, ko kuma naki a sama, nasa a ƙasa idan ke zaki, da izinin Allah. Wannan sihiri mujarrabin ɗin sirri ne. Eh, don da izinin Allah subhanahu wa ta'ala na sirri da aka yi za a samu biyan buƙata yankan wuƙa. Eh, amma abu na farko kai mana subscribing, kai mana sharing ɗin wannan sirri domin ƴan uwa su amfana. Da Allah a daure a yi subscribing, a daure a riƙa subscribing ana sharing ɗinsa. Domin hakan shine ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku manya-manyan asirai. Bayan ka rubuta a sai ka samu ƙwayin kaza guda ɗaya, shi ma sai ka rubuta masa wannan ayayi. Wa alƙaita alaika muhabbatan minni, ka saka sunan da ka saka a cikin wannan takarda, kai laya wannan takarda, sai ka samu jan zare ko baƙin zare sai ka nannaɗe. In ka nannaɗe again kuma sai ka nannaɗe shi a cikin wannan ƙwai. Sai ka zo ka yi rami iya gwiwa hannu ko kuma ka ɗan tona dai ko ya yake yadda ba za a gan shi ba. Insha Allahu. Eh, za ka tona rami insha Allahu gindin kowace bishiya ka samu, in ma ba bishiyar ka yi rami inda ba a tattakawa ka binne. Bayan ka binne sai ka dawo gida. Idan ka dawo gida insha Allahu sai ka alwala, kai nafila raka'a biyu, kai maftahul amal. Eh, me maftahul amal? Salatu annabi cikin carbi, halala cikin carbi, istighfari cikin carbi. Bayan ka kammala sai ka ɗauki carbinka ka fara wa alƙaita alaika muhabbatan minni, insha Allahu za ka yi 3337. 3337. Kana kammala ka samu abin sadaka, kai sadaka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za a yi 24 hours ba sai mutum ya gigice, ya fita hayyaci, ya gaza cin abinci, ya gaza samun natsuwa har sai ya ji muryarka. Domin samun ƙarin bayani ga number mu ta WhatsApp.